One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A jawabin shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu wadda ya yi yau Lahadi 4 ga watan Agusta 2024. A jawabinsa na farko tun bayan da aka fara zanga-zanga nuna rashin amincewan tsadar rayuwa a sassan ƙasar daban-daban, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna takaici kan tarzomar da ya ɓarke a wasu jihohin ƙasar. Ya kuma nuna alhini kan asarar rayukan da aka samu a jihohin Borno, Jigawa, Kano da kuma Kaduna, da kuma gine-ginen da dukiyoyin mutane da aka lalata da kuma sace-sace. Game da haka, Shugaba Tinubu ya yi kira ga masu zanga-zangar da su yi haƙuri su dakatar da zanga-zangar tare da ba da damar zama kan teburin shawara. Na ji koke-koken da matasan ƙasarmu suke yi kan tsadar rayuwa ce ta saka suka yi wannan zanga-zangar. In ji shi. Ya ce gwamnatinsa a shirye take da ta shawo kan matsalolin da suka kunno kai sakamakon matakan janye tallafin man fetur da darajar Naira da ta karye. Shugaban ƙasar ya sake ƙare dalilan da suka sa gwamnati ta ɗauki wannan matakai, yana mai cewa tattalin arzikin ƙasar na kan hanyar farfaɗowa kuma an samu raguwa a yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen biyan bashi daga kashi 97 cikin ɗari zuwa kashi 68 cikin ɗari a cikin watanni 13. Sai dai ya yi hannunka mai sanda ga masu amfani da zanga-zanga wajen tayar da zaune tsaye a kan cewa za a ɗauki mataki a kansu. Shugaba Tinubu ya yi kira ga jami'an tsaro da su ci gaba da aikinsu na kare rayuka da dukiyoyin mutane. Ya kuma shaidawa 'yan ƙasar cewa kada su bari rikici da ɓarnata kayan mutane su tagayyara ƙasar, kuma su yi aiki tare domin inganta makomar ƙasar. Al'ummar Najeriya na fama da matsin tattalin arziki, musamman tun bayan da shugaban ƙasar ya cire tallafin man fetur a watan Mayun 2023. Farashin kayan masarufi ya nunnunka sannan darajar kuɗin ƙasar ta yi zubewar da ba a taɓa gani ba a shekarun nan. Wannan ne ya sa al'ummar ƙasar suka fara zanga-zangar kwana 10 daga 1 ga watan Agusta. Sai dai jawabin na Shugaba Tinubu na yau ranar Lahadi, wadda aka yi tsammanin zai mayar da hankali wajen sanar da sabbin matakan na kawo sauƙi ga 'yan ƙasa, ya buge ne wajen zayyano shirye-shiryen da gwamnatinsa ta fito da su bayan kama mulki. Matakan da mutane da dama a ƙasar ke ganin ba su yi wani tasirin a zo a gani ba wajen sauƙaƙa tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ke ciki. Sannan jawabin bai ce komai akan matsalar tsaro da ke addabar wasu yankunan ƙasar ba. Rashin tsaro, musamman a arewacin ƙasar, na daga cikin dalilin da matasa suka kafa gudanar da zanga-zangar. Ko a cikin makon da ya gabata, an kai wani harin ƙunar baƙin wake a jihar Borno, wadda hukumomi sun ce ya kashe mutane 16. Shi ne hari na biyu cikin watanni 2 da ake zargin ƙungiyar Boko Haram da kaiwa bayan wanda ta kai a garin Gwoza na jihar Borno, inda aka rawaito cewa sama da mutane 30 ne suka mutu. A arewa maso gabacin ƙasar, 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare suna kisa da kuma garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. Sannan idan wannan shine karon ku na farko da kuka shiga channel ɗinmu, to kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na One Arewa TV, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura.
Ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.